Saboda haka shine ma'anarsa subhana rabbi. Hal kuntu, ai ni ban kasance ba, illa basharan, face mutum nake, rasula ko manzo. Ni mutum nake kuma manzo. Saboda haka ni ba Allah nake balle in kawo muku abin da Allah ɗaya ka iya kawo shi. Ni abin da aiki na kawai haɗin ga da kun kaji ina yi, banda shi banda wani abu. Mutum nake ko manzo nake ka sa'irin rusuli, kamar sauran manzanni. Walam yakunu ya atuna bi ayatin, duk manzannin da sun kauce gabani na ba su zamo suna zuwa da wata aya ba, illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Ni ma ba zan iya kawowa ba sai Allah ya ba da izini. Saboda haka iyaka ta mai wa'azi nake. Mai wa'azi shi babu ruwa ne da kwalkwale kwalkwalen ya kawo mutane wani abu wanda suke so, shi dai kawai iyaka ta ya karanta. In ya karanta, Allah shi ka shirya wanda ya ga dama. Lassa alaihim bi musaidir, kai ba mai tilasawa kake ba, kai dai kawai inna ma anta mudhakkir. To iyakan mai wa'azi kenan ya faɗi abin da aka aiko shi. Shari'a ga hannun Allah take. In mai wa'azi ya yi wa'azi, wani wanda ba ka zaton ya shiryu sai ka ga Allah ya shirya shi. Wani wanda kaka zaton ya shiryu sai ka ga bai shiryu ba, don Allah ka shiryawa kun bai shiryar da shi ba. In dai Allah ya shirya ka, ima Allah godiya. Amma ni ban kasance ba illa basharar rasula. Wa ma mana annasa.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Kun gani, har da kahire sun san manzon Allah mutum na, har da kahire sun san manzon Allah mutum na. Amma abin mamaki sai ka iske mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, amma bai san Allah da yake bauta ba. In an ce mai wa Allah bai sani ba, wa an manzon Allah bai sani ba. Wai hoda yake yi an ce manzon Allah mutum na. Manzon Allah aka ce mutum, to in ba a ce mutum ba, wani na za a ce mai? Zana sunan naka majiya, zana sunan. Kuma in ya gama hauka ta sai kaga ya ta yi yana ɗauko littafi ana karanta wai tarihin manzon Allah, baba ne wa ne, ina ta wanci. To ba mutum na ba ko mutum ya haihai? Akwai abin mamaki. Ka ce baka yadda mutum na ba, kuma kana tarihin baba ne wa ne. Baka dai da hankali. Da yasa kake kana haɗi kana walwalewa. Ai duk wanda ka ji an ce yana da uba to mutum na. Kowane na ka ji an ce yana da uwa to mutum ne. Wa ma mana nasu an yuminu, babu abin da ya hana mutane su yi imani idh ja'ahumul huda, sai da shari'a ta zo musu, illa an qalu, sai kawai don sun ci ay qaulihim, magana sun munkirina, suna masu musun tashin kiyama da musun gaskiya al'amari. Aba asallahu basharar rasula, yanzu Allah zai aiko mutum ya zama manzo. Kun gani, har da kahiran Allah na wannan lokaci irin Abu Jahal sun san manzon Allah mutum na, sun kace abin da suka musu, yaya Allah zai aiko mutum ya zama manzo? Kun ga sun san manzon Allah mutum na. Ya kamata kai ƙoƙari ko kamar su ka kai, in baka zama musulmi ko kamar su ka kai. Amma ga ka hadda Abu Jahal ya dara ka, shi da kai ne gashi yana cewa abin nan abba asallahu basharar rasula. Me yasa walan ya ba malakan, bai aiko mala'ika ba? Kun ga su ma sun yadda manzon Allah mutum na, amma abin da abba su yadda ba, bai yiwa mutum ya zama manzo. Kun ga matsalar kahiri kenan, wai mutum bai zama manzo, amma duci yana zama Allah. Su masu wagga magana, sai mutum ya tashi daga Makka zuwa Yaman da duci ne wanda ya shekara fiye da 20 yana bautawa. Da ya ta Yaman ya ga wani duci mai sulbi mai kyau, sai shi jiwa da wanga Allah da ya shekara 20 yana bauta, sai ya ɗauki sabon duci ya ce ya samu Allah wanda ya kyau. To wanda a haka duci wanda kana iya zuwa can bisa hanya ka cinkai ka ɗaukai ka bauta mai ya zama Allah. Wai shi duci yana zama Allah, amma mutum ko ɗan aike bai isa ba. To wannan kun ga duk faɗi ne da walwalewa irin na mutane kahirai. Allah ya ce subhanahu wata'ala, qul law kana fil ardi.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Qul lahum, ka gaya musu, wato ka faɗi su jiya ya manzo Allah, ai manzo kan mutum yake zama don wurin mutane aka aiko shi. Law kana fil ardi, Badal bashari mala'ika, da a ce cikin ƙasa marmakon mutane, da a ce mala'iku akwai su wada mutane suke birji cikin ƙasa, akwai mala'iku birji haka nan. Yamshuna, suna tahiya wada mutane ka tahiya, mutma'innina, suna natse kamar wada mutane suke natse cikin duniya. Lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, da mun saukan musu mala'ika daga sama ya zama manzo gare su. Idh la yursalu ila qaumin rasulun, don ba a aiko manzo zuwa ga mutane illa min jinsin, sai daga jinsin waɗannan mutane. Liyamkinahum, dan shi yi abin na shi yayi gare su makada bata su yi magana da shi, wal fahmu anhu, kuma su fahimci magana da yake gaya musu. In ba don wannan ba da sai a aiko mala'ika, to mutum bai iya zuwa inda mala'ika ya saurare shi. Mutum bai ma iya kallon mala'ika, kallo ma mutum bai iya kallon mala'ika, balle hashi mai tambayoyi, ba zai iya ba. To don haka Allah ba zai aiko mu mutum mala'ika ba ya zama manzo gare shi. Wa in sa'aluka an shahidi, in suka tambaye ka suka ce wa ashe da ka Allah ya aiko ka, an sidiki risalatika, game da gaskiyar manzancinka, qul kafa billahi shahida.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Qul, ka ce kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zan shaida baini wa bainakum, tsakanina da ku ne Allah shi ya shaida tsakanina da ku, bani da shaida in ba Allah ba, shi ya aiko ni ala sidiki, ala sidiki, akan gaskiya ta Allah shaida, Allah shi ya shaida. Innahu, shi Allah, kana bi ibadihi khabira, ya zan abin nan masani ga bayi ne ga abin da a ɓoye, basira ko masani da abin da a bayyane. Ay aliman bi bawadinihi, ya san abin da suke yi a ɓoye, wa zawahirihin, da abin da suka bayyana duka Allah ya sani. To Allah da ya san ɓoye da bayyane shi a shaida ta cewa shi ya aiko ni. Man yahdillah.
ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Wa man yahdillahu, duk wanda Allah ya ga dama shiryawa sai ya shirya shi, fa huwal muhtadi, shi muhtadi shine mai shiryuwa. Ya Allah ka sa mu cikin bayan da ka so ka shirya. Wa man yudlil, wanda ko duk Allah ke batawa, falam tajid lahu awliya, ba ka samu wasu waliyai gare su ya haduna waɗanda za su shirya su min dunihi, koma bayan Allah. Duk waɗanda Allah bai shirya ba, to babu wasu waliyai da ka shirya su. Saboda haka shirya ga Allah aka bidatta, ba ga wasu waliyai ba. Duk wanda ka ga ya bar Allah ya koma bida shirya ga waliyai, to wannan mutum ne Allah bai nuhe shi da alheri ba, Allah bai nuhe shirya gare shi ba. Wa nashirin yawmal qiyama, kuma ranar kiyama za mu tashe su, ma shi na ala wujuhin, suna tahiya bisa ga waskokinsu. Kun san tahiya wadda daidai da ƙafafu aka yi, amma saboda a walakanta su to da huska za su yi tahiya, ƙafafu sama kai ƙasa. Umiya, suna makahi, bukuma bukuma, suna bebaye, wasu ma suna kurami. Ma'awahun jahannama, kamar wadda ba su yi ganin gaskiya ba nan duniya, to ranar lahira ba za su ga hanyar gaskiya ba. Kamar wadda ba su saurari gaskiya ba, ranar lahira ba za su saurare ta ba. Kamar wadda ba su ji gaskiya ba kuma ba za su ji ta ba ranar kiyama. Ma'awahun jahannam, makoma su jahannama. In aka shigar da su jahannama, kullama khabat, duk sadda abin nan harshen ta ya rage zahi, ai sakana lahabuha, harshen ta ya natsu, wato ya rage zahi, to zinna abin nan sa'ira, sai mu ƙara musu huruwa gare ta, talahuban wa sha'alan, da kuma huruwa, sai mu ƙara mata huruwa. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Wato azaba dan wuta, kun san azaba ta duniya yanzu idan ka samu wani jin ciwo ga harce misali, radda ka ji ciwo sai ka ji ka ji ciwo ne ƙwarai, amma bai warke ba, shina nan kuma bai rage ba, amma saboda sabo sai ka ganka wata rana ka haito kana ta harkokinka, ciwo ne bai damun ka, ka saba. To ko azabar jahannama ya ka ƙyale mutum da ita yana sabawa da ita.
To shi yasa Allah ya ce kullama nadijat juluduhum, duk sadda fatun jikinsu ta gasu, to sai mu ɗebe ta, baddalnahum juluda. In an ka ba su da ita sun saba, ko an ƙone ta ba su jin ciwo ƙwarai. Allah ya ce baddalnahum juluda, sai mu ɗebe wannan fatan mu canza musu wasu fata gairaha, wadda ba waccan ba da sun ka saba da ta saba da zahi, sai mu sa musu wata sabuwar fata, liyazuqul azaba, don su dandana azaba. Azaba aka so su jiya, don haka ba a barin su da azaba iri guda don su saba da ita. Ai dan shi na kun ka ga lahira da yan wuta da yan aljanna kowa ana samun canji. Ai su ma abin nan yan aljanna kuna ganin ana caccanza musu abinci. Koyo shi an ka zo musu da abin nan da ɗiyan itace rizqan, sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
Koyo shi an ka azurta su sun ka ci sun ka ji daɗi, to in an ka kawo wani sai ce wanga shi na wannan da an ka ba mu can warko, sai a ce musu ba shi na ba, kamata ya yi da shi sun yi kamana ba shi na. Dan an ka ƙyale su ko da daɗin da suka ci kullun, jiya sun ci, shekaran jiya sun ci, jiya sun ci, yau sun ci, gobe sun ka ci ba su jin daɗi ne. Kun ga sun saba da shi. Duk abin da ka saba, in na daɗi na sai ka ji ya rage daɗi, in na abin na ne na azaba ne sai ka ji ta rage zahi. To sai ana yi ana caccanzawa, ana yi ana caccanzawa. Abinda dai ake ni su 'yan wuta da ake caccanza musu fata don a nuna musu izza, shi Allah azizu ne, mabuwayi ne ga abin nan ga al'amurra ne. Saboda haka izza ake so a gwada musu nan duniya, an umarce su yi ibada sun kaki, to ce sai an ka nuna musu izza buwaya, to bari a yi musu hukunci da abin da ya dace da su. Allah ya gafarta mana kuma Allah ya yi mana kariya. Dalika
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Zalika, wannan sakamako da kuka ji an ambata mai 'yan wuta, wanda kullum wuta ta yi sauƙi sai a ƙara mata zahi don kada ta saba da su, kada su ji sanyi. Ya ce wannan shine jaza'un, sakamakon su, bi annahum kafaru bi ayatina, don su sun kafirce ma ayoyinmu. Wa qalu munkiruna libasi, don kyamar tashin kiyama, sun ce suna masu kyamar tashin kiyama, suna ganin ba gaskiya na ba in an ka mutu ana tashi. Yanzu a idza kunna turaban a idaman, yanzu idan muka zama ƙasa, wa rufata, mun ka zama gari, an ka maishe mu ƙasa, nama mutsu abin da tsutsotsi suka canya nama, muka zama ƙasa, muka zama gari, a inna lama na khalqan jadida, yanzu mu za a sake tayar da mu sabon halitta? Ai wannan bai yiwa, ai bai yiwa. Kwan mutu ya mutu, kwan mutu ba zai tashi ba. Abin da suke gani kenan, suna ganin kwan mutu ya mutu, saboda shi wanda bai ba musulmi ba ko hankali bai da. Duwar kake gani ne a wadda hankali, gaskiya hankali ne bai cika, don idan mutum bai san Allah ba, babu wanda za a yi kace mai yana da hankali. Ai abin na basan jadida, yanzu yana yiwa a tashe mu sabuwar ta yawa. Ai abin na auhal, ai abin da mahaƙuƙi ne, yanzu mun cancanta abin na da a sake tayar da mu? Ba shi yiwa a tashe mu, ba za a tada mu ba. Awalam yarau.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Awalam yarau, har yanzu ba su gane ba. Ay ya'lamu anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, har yanzu ba su gane Allah da ya halicci sama da ƙasa. Shi Allah nan da ya halicci sama da ƙasa, ma a izamihi ma, duk da girman su, kuɗi bi girman sama, babu wanda ya san iyaka girman sama, babu wanda ya taba zuwa ko kusa gare ta ba a matsawa, ko kusa gare ta ba a matsawa. Sauran abubuwan da kuke ji abin nan kahire na cewa sun tai sama, saman wata suke ni, wata ko duniya yake, wata duniya yake. To shi na suka zuwa duniyar wata, ita ce suke dan zagayawa. Amma in ba ita ba, giragizai da kuke ganin an ce sun hau girgije kaza sun tai wuri kaza, girgije duniya yake, ba sama yake ba. Ba sama girgije yake ba. Eh, a can can waccan sama ba.
Ita kan ba nan cikin duniya take ba, sama dai ce wadda ka fuskantar duniya, wadda ke fuskantar duniya. Amma ita sama ai in aka je wajenta, ita ta wadda muka karanta da ku shekaran jiya, ba barawo ba ko dan gida bai shiga ta sai da izini. Dan gida bai shiga sai da izini, don Jibrilu kuna ji shekaran jiya inda duk ya to sai ya yi sallama, a ce wane na? Ya ce ni na Jibrilu. A ce da kai da wa kake? Ya ce tare da Muhammad. A ce hala an aika shi taho? Ce yi sana abu ne. Kuna ji ko? Ta ya wani barawo ka cewa ya biyo ya shiga, wa ya ta cikin sama? Ai barawo ba zai shige ta ba. Amma dai wayannan samomi na giragizai, shi ko girgije tsakanin sama, wasu sahabul musakharu bayna samai wal ard. Shi girgije al musakharu ne, an hore shi tsakanin sama da ƙasa, ba cikin sama yake ba. Sai dai abin da yasa aka ce mai sama, duk abin da a sama gare ka sama ne. Yanzu ruhin masallacin ga sama gare mu yake, abin da a sama gare shi ko sama gare mu yake, haka nan aka yi can. Shi yasa ɗaya ake ce mai a sama, amma abin nan cikin duniya yake. To ya ce su har yanzu ba su gane Allah da ya halicci sama da ƙasa duk girman su, qadirun ala an ya khaluqa mislahum, yana da ikon ya halicci kamar mutane ba, ai al'unasu kamar mutane fi sagari ga zama ƙanana. Don mutane ai ƙanana ne, ai in an ka dibi girman sama ai mutane ƙanana ne. Waje alalawan ajalan, kuma ya sanya wa mutane ajali lil mauti, wanda za su mutu in lokacin yayi, wal ba'si, da lokacin tashi in ya duk wanda addare, wanda duk aka raya yan rayu, to an raya shi na don shi mutu. Wanda duk an ka kashe an ka sa kabari, to an kashe shi na don nan gaba a tashe shi. Shi ake ce matashin kiyama. La raiba fihi, kuma ajalin nan na mutuwa babu shakka gare shi, ajalin nan na tayowa babu shakka gare shi. Wa abad zalimuna, amma kahirai sun ki illa kufuran, sai kafirci sun ki yadda. Kafirci ɗaya suke cewa wai ba a mutuwa, kuma kwan mutu bai dawowa, juhudan lahu, suna masu musu ga tashin kiyama. Qul.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Su mutane da suke cewa wai babu abin nan, ba su yadda akwai Allah ba, suna ganin a wasu su ne ke iya yin abubuwa da kansu. Kullahun, ka gaya masu, sharhan li halihim, don kai sharhi da bayani game da halinsu, allati yadda una khilafa, wadda suke da awar sabaninta, haisu qalu, lokacin da suke cewa lan nu'mina laka, mu ba za mu yi imani da kai ba kamar wanda ya gabata, hatta tabjura lana min al-ardi yanbuwa, ila akhir, har zuwa ƙarshen kissar. Li ajli an abina an suda an abina an tabassada, don abina mu abina sai ka bullo muna shibke-shibke a cikin gona, ka gudanar da ruwa don mu samu wadata, wa nattasi'a, mu samu ƙarin faɗaɗawa fi rizqi, ga arziki. Kuna ganin duk wai abin da Allah ya muku wai bai isa ba. Halan kuna zaton inda kuke ba da arziki kuna ba da kamar wannan? In kuke bayowa ai ba za ku ba da kamar wannan ba. Law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, da a ce ku kun mallaki taskokin rahama Allah Ubangiji na, minar rizqi wal madari, na arziki da ruwan sama, idan la amsaktum, wallahi da kun riƙe, da kun kashe mutane da talauci. Inda a ce kun mallaki arzikin sama ko ruwan sama, da kun kashe mutane da talauci. A ce yau mutane su adda ruwa, yau mutane su adda ruwa, ai talauci na kashe mutane. Ga hetur, ku dibi hetur ku gani da ya zanna mutane. Ku dibai ku ga wanda mutane ke shan wahala. Ko masu imani, ko masu imani, ku dibi abin nan, ku dibi har da ƙasar da adda imani. Wani lokaci kuna ganin sai talakawa sun ɗan yunkura game da sha'anin hetur, ko ba ku ganin su a ƙasar Makka? Kuna ji a gidajen rediyo can da za ka riƙa misalin abin nan ₦10 ya cika ma tankinka, riyal 10 ka cika tanki. To ko can ai kuna ganin talakawa na ganin wani abu duk da akwai imani can. To bale ruwa a ce mutum adda su sai ya ga dama hidan yan muku ku sha. Izan la'amsaktum, ya ce wallahi da kun riƙe.
Ai la baqaitun ala bukhlikum, da kun tabbata ga ruwa wa shahikun da ruwa, wala tatawassa'una li anfusikum, ba ku haɗaɗa makawunan khashyatul infaq, dan tsoron abin nan kakkuɗi ba ko basuwa su ƙari. Ai Allah ɗaya ka basuwa bai dibin ƙarewa, shi kullum basuwa ya kai bai dibin ƙarewa. Amma duk abin da an ka ce mutum ka basai, komi na wata rana sai ya hana shi. Ga ma'aikata nan da albashinsu, sai da aka yi jinga da su sun ka ce mun yadda, amma sai ku ga wani lokaci sai sun yi to sun ce yaji za mu yi, sannan a fara magana a ba su. Ai don mutum na ka basuwa, don mutum na ka basuwa. To shi al'ada ta mutum in an ka ce shi ka basuwa, to ba ne ya ce ma mutane ga duk abin da an ka ce mutum ɗaya ka ba sai, to ba ne ya ce ma mutane. Za ku riƙe khashiyatul infaqi don tsoron kakkuce ya ƙari, abin na khawfa na faɗiya, tsoron ƙari wata bil infaq. Fatabtaqiruna, abin nan sai ya zan kuna da sai ku buƙatu daga ƙarshe. A to fatakataruna, sai ku yi ƙwabro, ku riƙe sai ku hana. Fa yuqalu, ana cewa an faƙa fulanun, wato abin nan an faƙa fulanun iza abin nan iza iftaqara, in ya talautu a ce an faƙa, wato ya ce abi ne ya ƙare. Wa huwa kal imlaqi, kamar imlaqi, ya ce abin al imlaq wato talauci. Wa kana al insanu qatura, mutun ya zama mai qabru kware, bakhila, marwaci ala nafsihi. Wani lokaci sai ka ga mutum har da kai ne ruwa ya kawa kai ne, har da kai ne sai ka ga yana yi mai ruwa, abin da ya kamata ya ci sai ka ga ya ƙi ya ci abin da ya kamata ya ci. Wannan al'ada ce irin ta mutum. To Allah muna roƙonka, Allah kai mana jagora, kuma Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka kare mu daga sharrorin masharranta. Nan za mu kwana insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah gafarta malam, shin ko sallar nafila tana da rafkanuwa kamar kabli da ba'adi, Allah gafarta malam?
E, kun san kamar da kuma gani cikin mazhaba Malikiya wajen mai Ahadari ya faɗi tana da irin wannan. Abin da ya sa ko malamai suka sassaba ga irin wannan saboda wani hadisi da muka karanta da kunan cikin Bukhari, amma dai bai ambace ta alikan ya kawo shi, cewa likulli sahwan fi salati sajadatani. To wannan hadisi kun san mun karanta da kuciya inganta abbai ba. To shi a sanadiyar sabanin malamai, waɗanda bai inganta ba sun kace babu rafkanuwa ga nafila, sai dai ga farilla inda aka ga annabi yayi. Waɗanda sun ka tabbatar da shi sun ka ce akwai. Saboda haka ya danganta ga inda mutum ya riƙa, sai shi aiki da abin da ya tabbata wuri ne.
Allah gafarta malam, shin aje azumi shina halitta idan ya zama to kasaru, ya kamata mutum ya aje kasaru, to ko azumi shi ma kamata ya ajiye shi ko me ya fi?
Eh, idan mutum zai yi tahiya, ya komi nisanta komi wahalarta, Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku ɗauki azumi yahi alheri gare ku in kuna iya. Amma in bai iyawa, yana ganin abin nan zai wahala ƙwarai, to ya halitta shi aji. In ya zama inda zai na wuri na wanda mutanen da annan masana na waɗanda da sun gani yana cin abinci ga azumi yana mata hiba su zargi ne, to ya halitta shi aji. Amma inda zai na cikin mutane waɗanda abba masana ba, da sun gani su ce ai wane wanda ka ci abinci ana azumi, su ɗauke shi abin zargi, to bai halitta ya zubar da mutunci ne, haramun na shi aji. Amma in dai waɗanda zai ta yi a cikin su masana na, to ya halitta, don shi ajewa halan na, shi ajewa halan na, komi wahala da za a yi, wa anta sumu khairul lakum, ku ɗauki azumi ya yi alheri in ji Qur'ani. Amma ajewa ya halitta. To in za ka yi halal, in ka ga za ta jawo haramun, to ba a yinta. Amma in ba za ta jawo komi ba, ya halitta.
Allah gafarta malam, mutum ne ke da tsohuwa da ba ta yi azumi, kuma bai da abin da in ta kai azumin nan ya fi suwa mata. Shin shi na iya barin sai lokacin da Allah ya bashi sai shi fi suwa mata gaba ɗaya?
Eh, ai musahabi na ita ma tsohuwar ta hisuwa ko tana da, ba dole ba ne. Musahabi na tana hisuwa don ƙarin lada. Saboda haka idan yana da abin hisuwa ya hisuwa, in babu, sadda Allah ya hore musu sai ya hisuwa.
Allah gafarta malam, mutum ne babansa ya Ba ko ya samu ya sa wani ya yi mishi wannan aikin hajji?
Ya tabbata hadisi sahihi a cikin karatunmu, in ba ku mance ba, babin aikin hajji wanda muka kare kusan azumin nan, in kuna iya tunawa. Ya tabbata wato wata tayo annabi ya tambaya game da wannan, ana iya zuwa a wa mutum aikin hajji. Shi aikin hajji ana iya zuwa a yi wa mutum aikin hajji. Saboda haka babu laihi, yana cikin kyautatawa ga uwaye. Mutum ya tafi ya yi ma abin nan uwaye ne aikin hajji, kyautatawa na, kuma ku yi kuma za a yi muku. Ku yi kuma ɗiyanku za su yi muku. Ku kyautata ma uwayenku. Inda ka san babanka bai yi ba, kana da hali ka samu mutum amintacce mai gaskiya, amintacce, sai a yi janga da shi. Wani za ka iya, amma dai an ce musabi na a samu wanda ya taɓa yin azumi ɗin, a ya taɓa yin hajji ɗin, ya yi nashi hajji na farilla. To yanzu sai ya ta yi a yi janga da shi, ya ta yi aikin hajji, ya yi ma duk sauran abubuwan da aka yi, sai shi yi ma wannan wanda ya rasu ko wanda ya tsuwa bai iya zuwa da kai ne, amma ga halin tahiya ya samu, sai dai bai iya zuwa. To ana iya mai kuma ya an kai hajjin ya yi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A sai tambayar mu ta ƙarshe, akwai kuma mutane da dama da ke neman du'a'i fi sabilillahi akan matsaloli daban-daban. Algawa ta malam. Algawa ta malam, mutum ne yana bin liman ga sallar tarawih sai ya samu raka'a guda. Shin ya zai ci ko ita guda? Ko kuma yana cikin bin tarawih da algawa ta malam sai arwalarsa ta warware. In yayi sauri ya ce yayi arwala ya samu raka'a guda amma guda ta kuce mishi, duk ya zai cika su?
Tashi yaka ya kawo ta. Wannan ta kuce mai wadda duk ake kawo sauran abin da ya kuce ga kowace sallah, haka nan ga wagga ake kawo da ta kuce. Tunda nan ba rabkanawa ta ba, illa dai kuce mai na ta yi bai zo ba. Tashi ya kai wadda duk ta kuce mai shi kawo ta kamar wadda ta kuce mai. Abin da zai yi ke. Allah ya taimake mu yayi salati da sallama ga annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna roƙonka bi annana nashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mu uwayenmu. Ya Allah ka gafarta ma iyalinmu. Ya Allah ka gafarta ma zuriyarmu. Danginmu da malamanmu da masoyanmu Allah ka gafarta musu. Bayinka musulmi yare da manya, maza da mata, waɗanda an kai da waɗanda za a yi duka, Allah ka gafarta musu. Allah ka yahe musu kurakuransu da gangancinsu. Ya Allah ka gafarta mana abin da muka yi da gangan da wanda muka yi da kuskure, kuma ka gafarta mana abin da muka yi da barna da wanda muka yi da jahilci. Ka gafarta mana wanda muka gabatar da wanda muka jinkirta da wanda mun kai a ɓoye da wanda muka yi a bayyane da wanda ba mu sani ba. Ya Allah muna roƙonka Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Ya Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Ya Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Kuma na ƙara roƙonka Allah bi asma'ikal husna, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana tsoronka. Abubuwan gada muke karantawa Allah ka tausaya mana, duk abin da kaka son ayi Allah taimaka mana mai shi saboda kai ba don kowa ba. Duk abin da ko kace kana son a bar shi ko kuma kace a bari, to Allah raba mu da shi saboda kai ba don kowa ba. Mu dai roƙonka muke ka tausaya mana Allah ka sanya da motsinmu da shirinmu da maganganunmu da ayyukanmu da niyoyinmu da manohinmu ta zama saliha, kuma ka sanya ta ta zama khalisatan mukhlasatan liwajhikal karim wala taj'al fiha shay'an li ahad. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka tausaya mana. Ya Allah ka raba mu da sabonka da sha'awa ta. Ya Allah ka raba mu da sabonka da sha'awa ta. Ya Allah ka raba mu da sabonka da sha'awa ta. Ya Allah ka ƙarfafa mu. Ya Allah ka girmama mu. Ya Allah ka warkar da mu. Ya Allah ka warkar da marasa lahiyar mu, kuma ka warkar da bayinka musulmi yare da manya, maza da mata, kuma ka warkar da marasa lahiyarsu. Muna ƙara roƙonka Allah ka tausaya mana. Dukkan buƙatunmu na alheri Allah ka biya mana. Wa'anda ba na alheri ba ya Allah ka maishe su alheri ka biya mana. Ya Allah duk wani abu wanda ka san abin tsoro na gare mu ya Allah ka kare mu. Ya Allah kuma ka kare bayinka musulmi ko ina suke. Muna ƙara roƙonka Allah ka tausaya mana. Wannan rana da muke cikinta Allah ka sa mu cikin wa'anda kake yantawa a cikin wangaye ne, kuma Allah ka sa mu cikin wa'anda za ka yantawa a cikin daren wannan yini mai zuwa, kuma ka sa mu cikin wa'anda ka yanta a baya, ka sa mu cikin wa'anda za ka yanta a gaba.
Saboda rahamarka Allah, wadda ka gwada mana watan nan na Ramadana, Allah ka gwada mana ƙarshe ne lahiya. Allah ka gwada mana ƙarshe ne lahiya cikin aminci da kwanciyar hankali cikakke da cikakken tsaro saboda rahamarka. Ya Allah, ka tausaya mana yadda ka gwada mana kuma Allah ka haɗa kan musulmi farkon ɗaukar azumin ga, Allah ka haɗa kan musulmi wajen aje shi. Allah ka haɗa kan musulmi wajen aje shi. Saboda rahamarka Allah ka haɗa kan musulmi a cikin ɓangarorin matsalolinsu gaba ɗaya. Duka ɓangarorin musulmi Allah ka haɗa kan su wuri guda, kuma ka dawo da musulmi ga addininsu na gaskiya. Allah ka raba su da bidiyoyi da shirka saboda rahamarka. Allah tausaya ma bayinka musulmi, ka dawo da su ga addininsu na gaskiya. Allah ka shirya 'yan matan musulmi saboda rahamarka. Allah ka shirya samarin musulmi saboda rahamarka. Ka shirya su ga ɗabi'u kyakkyawu saboda rahamarka Allah. 'Yan matan musulmi da samarin musulmi Allah shirya su, ka shirya su zuwa ga kyakkyawan ɗabi'u na musulunci. Ya Allah, shirya su zuwa ga kyakkyawan ɗabi'u na musulunci. Ya Allah, nisanta su daga miyagun ɗabi'u irin na masu bautar gumaka. Saboda girmanka Allah, ka nisanta ɗiyan musulmi daga al'adun masu bautar gumaka. Ya Allah, ka nisanta ɗiyan musulmi daga al'adun masu bautar gumaka. Saboda girmanka Allah, ka shirya 'yan mata da matan musulmi ga hita irin ta musulunci. Ya Allah, ka shirya 'yan matan musulmi da matan musulmi gaba ɗaya zuwa ga hita irin ta musulunci. Allah ka raba su da hita irin ta jahiliya. Allah ka raba su da hita irin ta jahiliya. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alheri. Muna da bukatu daban-daban a wurinka. Duk wata buƙata wadda ka san maslaha ta gare mu, kawa rahamaka Allah ka biya mana ita. Wadda ka san ba maslaha ta ba, kawa rahamaka Allah ka maishe ta maslaha ka biya mana ita. Duk wani abin da ka san abin tsoro na gare mu, ya Allah ka kare mu, ka kare bayinka musulmi ko ina suke. Ya Allah, ka tausaya mana, ka ansa mana addu'o'inmu. Bayinka musulmi yare da manya, maza da mata da suke ta roƙon mu addu'a, mun roƙe ka dukkan su Allah ka shirya su, kuma ka biya musu dukkan buƙatunsu na alheri. Wa'inda ba na alheri ba, kamar alheri ka biya musu, kuma ka kare su daga dukkan abin da suke tsoro. Ya Allah, saboda rahamarka, bayinka musulmi gaba ɗaya da waɗanda suka roƙe mu addu'a da waɗanda ba su roƙe mu ba, Allah ka shirya su. Kuma Allah ka shirya ɗiyansu, ka shirya matansu. Allah ka shirya zuriyarsu, ka shirya uwayensu. Allah ka gafarta musu dukkan zunubansu, ka biya musu bukatunsu na alheri. Wayanda ba na alheri ba, ka maishe su alheri, ka biya, ka kare su ga abin tsoronsu. Ya Allah, ka haɗa kan mu haɗin kai na gaskiya. Ya Allah, ka sa soyayya tsakanin mu ta gaskiya. Ya Allah, ka sa taimakon juna tsakanin mu na gaskiya. Ya Allah, ka ba mu aljanna firdausil a'la, kuma ka kare mu daga azabar wutarka. Ya Allah, ka ba mu aljanna firdausil a'la, kuma ka kare mu daga azabar wutarka. Ya Allah, ka ba mu aljanna firdausil a'la, kuma ka kare mu daga azabar wutarka. Da mu da uwaye da iyali da zuriya da dangi da masoya baki ɗaya. Saboda rahamaka Allah, kakka samu wuta. Saboda darajar sunayenka Allah, kakka samu wuta. Ya Allah, ka taimaka mana da taimakonka. Ya Allah, ka ba mu nasara da nasararka. Ya Allah, ka ba mu rinjaye da rinjayenka. Ya Allah, ka ba mu buwaya da buwayarka. Ya Allah, ka ƙarfafa mu da ƙarhinka. Ya Allah, ka kare mu da kariyarka. Ya Allah, ka kiyaye mu da kiyayewarka. Ya Allah, ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah, ka wadata mu da wadatarka. Ya Allah, ka ilmantar da mu da iliminka. Ya Allah, ka ɗaukaka mu da ɗaukakarka. Ya Allah, ka girmama mu da girmanka. Ya Allah, ka darajanta mu da darajarka. Ya Allah, ka karrama mu da karamarka. Ya Allah, ka tawa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, ka hishe mu kunya duniya da lahira. Ya Allah, ka kare mu daga dariyar maƙiyan mu duniya da lahira. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin kawunanmu. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin zukatanmu. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin duniyar ga. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin fitintinnunta. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin shedan iblisu. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin rundunoni ne. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin duk wani mai sheri. Ya Allah, ka kare mu daga cutar duk wani mai cuta. Ya Allah, ka kare mu daga makircin duk wani makiri. Ya Allah, ka kare mu daga manahicin duk wani manahiki. Ya Allah, ka kare mu daga kwalle-kwallen masu kwalle-kwallen sheri. Mu dai roƙonka muka ka taimaka mana kan mu kulla mu kowa sheri, kuma kada mai niyyar kullawa. Da masu kulla mana da masu niyyar kullawa duka, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kare mu daga sharorin su. Ka taimaka mana kan mu bi kowa da bakan manawa da bakan yadiya, kuma ka taimaka mana kada mai niyyar Ya haka nan masu bin mu da bakan manawa da bakan yadi ya shiga tsakanin mu da su. Ya Allah ka kare mu, ya Allah ka kiyaye mu, ya Allah ka taimake mu, kakka taimaki kowa akan mu. Ya Allah ka ba mu nasara, kakka ba kowa nasara akan mu. Ya Allah ka ba mu rinjaye, kakka ba kowa rinjaye kanmu. Ya Allah ka ƙarfafa mu, kada ka ƙarfafa kowa kanmu. Ya Allah ka kare mu, ya Allah ka kiyaye mu, ya Allah ka kare mu, ya Allah ka kiyaye mu, ya Allah ka kare mu, ya Allah ka kiyaye mu, ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka tausaya mana, ka kama mana tarbiyyar 'yan ɗiyan da ka ba mu da waɗanda za ka ba mu. Saboda girman ka Allah ka riƙa mana su, saboda rahamarka Allah ka riƙa mana su. Ka yi manya-manyan malaman musulunci da su masu tsoronka, ka yi manya-manyan shugabannin musulunci da su masu tsoronka, ka yi manya-manyan mawadatan musulunci da su masu tsoronka. Saboda rahamarka Allah ka yi manya-manyan baraden musulunci da su masu tsoronka. Saboda rahamarka Allah ka sa musu albarka. Ya Allah ka sanya musu albarka. Ya Allah ka sanya musu albarka. Ya Allah ka warkar da su daga dukkan ciruta. Ya Allah ka shirya su zuwa ga dukkan shiryarka. Ya Allah ka sauƙaƙa musu matsalolin rayuwa. Ya Allah ka sauƙaƙa musu matsalolin rayuwa. Ya Allah ka haɗa mu aljanna firdausil a'la tare da su, haɗe da uwaye da iyali da zuriya da dangi da malamai da masoya baki ɗaya. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka tausaya mana. Bi ismikal a'zami wa ridwanikal akbar. Ya Allah ka tausaya mana. Bi ismikal a'zami wa ridwanikal akbar. Ya Allah ka tausaya ma raunin mu. Ya Allah ka tausaya ma raunin mu. Ya Allah ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya da haɗin kai da ilimi da arziki masu amfani a cikin tarayyar ƙasarmu da kuma faɗin wannan jiha tamu da dukkan garuruwanmu da ƙauyukanmu. Ya Allah ka kare mu a cikin gidajenmu da makarantun mu da masallatayenmu da wuraren da muke zama da wuraren ayyukanmu da wuraren kasuwancinmu da wuraren tahiyarmu. Inda don muka yi ta Allah ka kai mu lahiya, kuma ka dawo da mu lahiya, kuma ka kare mu daga sharrin hanyoyi, kuma ka kare mu daga sharrin mutane da aljanu da sauran halittunka, ka kare mu daga sharrin ƙarfa na bisa da na ƙasa. Ya Allah ka kare mu ka kare uwayenmu. Ya Allah ka kare mu ka kare uwayenmu. Ya Allah ka kare mu ka kare iyalinmu. Ya Allah ka kare mu ka kare zuriyarmu. Ya Allah ka kare mu ka kare danginmu. Ya Allah ka kare mu ka kare malamanmu. Ya Allah ka kare mu ka kare masoyanmu. Ya Allah ka kare mu ka kare musulunci, ka kare musulmai baki ɗaya. Ya Allah ka kare musulmi, ka kare gidajensu. Ya Allah ka kare musulmi, ka kare gidajensu. Ya Allah ka kare musulmi, ka kare garuruwansu. Ya Allah ka kare musulmi, ka kare garuruwansu. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai baki ɗaya. Ya Allah ka walakanta kafirci da kahire baki ɗaya. Ya Allah ka taimaki bayinka masu tauhidi. Ya Allah mu ɗin ga Allah ka sa mu cikin bayinka masu tauhidi. Ya Allah ka ba musulmi nasara. Ya Allah ka ba musulmi nasara. Ya Allah ka ba musulmi nasara. Ya Allah ka tausaya mana. Alherin da muka roƙe ka Allah ka ba mu shiya. Wanda ba mu roƙe ka ba kakka hana mana. Sharrorin da muka roƙe ka tsari ka kare mu. Wanda ba mu roƙe ka tsari ba kakka same mu da shi. Zunuban da a tsakaninmu da kai ka yahe mana. Wayanda a tsakaninmu da kai ya Allah ka yahe mana. Wayanda a tsakaninmu da bayinka ya Allah ka ɗaukan mana. Ya Allah ka ba mu alheri duka. Ya Allah ka kare mu daga sharri duka. Ya Allah ka gafarta mana. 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 Kuma ka gafarta ma uwayenmu. Kuma ka gafarta ma iyalinmu. Kuma ka gafarta ma zuriyarmu. Kuma ka gafarta ma danginmu. Kuma ka gafarta wa malamanmu. Ya Allah ka gafarta wa masoyanmu. Ya Allah ka gafarta ma bayinka musulmi yara da manya, maza da mata, wa'anda an kai da wa'anda za a yi, masu rai da matattu duka Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka yi salati da sallama ga annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت عليك توكلنا يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفوسنا وشر الشيطان ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربنا على صراط مستقيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد.
Jiya aya ta 81. اللهم يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم أنشدك عهدك ووعدك الذي وعدتنا. اللهم إن شئت لن تعبد بعد اليوم. اللهم أنت عضدي وأنت ناصري، بك أصول وبك أجول وبك أحول وبك أصول وبك أقاتل يا حي يا قيوم. اللهم لا يعلون علينا، اللهم لا يعلون علينا، اللهم لا يعلون علينا، يا علي يا كبير، يا حي يا قيوم، يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا، يا حي يا قيوم، يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سورة الإسراء آية 99. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Wallahun ka gaya musu sharhan lihalihin don sharhi ga halayen da suke ciki, allati yad'una khilafa, wadda suke da'awar sabaninta. Mun yi wannan jiya ko? To wa in kazzabul qur'ana, idan sun karyata alqur'ani, Walaysa bi ajibin, ba abuna abin mamaki ba idan sun karyata Qur'ani, ba abin mamaki ba ne. Wala gada atena Musa tisa ayatin bayyanatin, haƙiƙa mun baiwa Musa ayoyi guda tara bayyanannu. Mun ba Musa dalilai bayyanannu guda tara, wadihatin, waɗanda an bayyanannu masu haske, ana iya dibawa a gane. Wahiya alyadu, mun ba shi da hannu wanda yake hitawa ya koma fari fes. Wal asa, mun ba shi sanda ta sunna wanda yake hissuwa ta koma maciji. Wa dufana, mun ba shi ruwan dufana wanda ya shiga cikin gidajen jama'a tai. Wal jarada, mun ba shi fara wadda ta cinye shibkar jama'a tai. Wal kummala, mun ba shi nau'in ƙiya wadda ke shiga cikin tuhahinsu. Wadda faɗi, mun ba shi nau'in kwaɗi waɗanda ke shiga cikin ruwan da suke sha. Waddama, mun ba shi jini, sai a ɗebi ruwa a ga jini na zalla. Wasu nina, mun ba shi ruwa abin na aya ta shekaru aka daɗe babu ruwa ga jama'a tai. Wa na ƙasa mina thamarati, da tauye ɗayan itace daban-daban, ayoyi guda tara. Amma duka mutanen nan suka ƙaryata ayoyin nan, ba su yadda da su ba. Fasal ya Muhammadu bani Isra'il, ya manza Allah, ka tambi bani Isra'ila anhu, game da wannan ayoyin ka jiya in mun bashe su. Su'ala taqririn lil mushrikin, tambaya ce ta neman tabbatarwa ga mushrikai, ala sidiqika, don su tabbatar da gaskiyarka. Aw qulna lahu, ko mun ka ce ma Musa, ay li Musa, wa bi qira'atin bi lafzi al-madi, wato fasa'ala fir'aun bani Isra'ila, sai fir'aun ya tambi bani Isra'ila idh ja'ahum Musa, lokacin da Musa ya zo musu. Fa qala lahu fir'aun, sai fir'aun ya ce ma Annabi Musa, inni la adhunnuka ya Musa masahura. Musa, ni ina zaton ka kai an yi ma sihiri, makadu'an, wato an yaudare ka, magaluban ala aqalika. Kun gani har da kahirai sun tabbatar da sihiri yaudara ne, ba wai abin ƙwarai na ba, yaudara ne. Sai da Musa ya zo yana bayyana abin da yake bayyana ya bayyana ga Fir'auna, sai Fir'auna ya ce ni ina zaton ka an yi ma sihiri, kuma ina zaton ka kai an yaudare ka. To Musa matashi na, saboda haka babu ruwa ne da mulkin mutum, ko faɗa mai sai ya faɗi, matashi ne. Ƙala.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Ƙala, sai Musa ya ce wa Fir'auna, laqad alimta ya Fir'auna, wato zai rama don ya ce mai masahura. Laqad alimta ya Fir'auna, haƙiƙa ka sani ya Fir'auna, ma anzala haula ila ayati illa rabbus samawati wal ard, babu wanda ya saukar da wa'annan ayoyi sai Allah da ya halicci sama da ƙasa. Hala kaunihi ma basair, lokacin da suka kasance abubuwan lura waɗanda ake iya dibawa a yi hujja da suwa. Ibaran, wato abin lura. Walakin naka tu'anidu, sai dai kai kana ƙin gaskiya bayan ta bayyana. Wa inni la'adhunnuka, ni ina zatonka ya Fir'auna masabura, ya Fir'auna halakakken ɗa dai kake. Kun ga ya rama, ya ce mai masahura, shi ko ya ce mai halakakke. Haka dai Musa yake, matashi na, matashi ba kamar dattijo yake ba. Dattijo kana faɗa mai ya ce don dibin maslaha bari ya ƙyale ka, amma yaro in ka faɗa mai sai ya faɗa ma. Ai halikan ina zaton ka halakakke kake, aw masrufan an alkhairi, ko wanda an ka karkatar da shi gabarin alheri. Fa arada an yastafizahu.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Fa arada fir'auna an yastafizahum, sai fir'auna ya so abin da zai yi ya fidda Musa da jama'a ta yi daga ƙasar, ya kore su, saboda Musa ya gitta mai ga jin daɗin rayuwa ta yi. An yastafizahum an ya khurija Musa wa qauma, ya hidda Musa da mutane ne min al-ardi, daga ƙasar Misira. Wa agara kanahu, sai muka noce fir'auna. Bayan fir'auna ya bi su sun fita waje, bayan sun fita waje sun je bakin ruwa suna jiran umarnin Allah, sai ga fir'auna shi ko ya danno da shi da sojoji ne da sauran jama'a ta. Sai mutanen Musa suka ce inna lamudrakun, mu nan za a iske mu. Qala kalla inna ma'i rabbi. Musa ya ce ku daina maganar za a iske mu nan, inna ma'i rabbi sayahdin, lalle tare da ni akwai Allah Ubangiji na, zai shiryar da ni ga hanya madaidaiciya. Sai Allah ya wahayi ga Musa nan take, ya ce ya ɗauki sanda ta ya bugi ruwan nan. Ya ɗauki sanda ya bugi ruwa, sai ruwa sun ka tsage. Sai Musa ya shiga ya tsere Lokacin da Musa ya tsere yana kai tudu, shi Fir'auna ya kawo tsakiyar ruwa. Fa agarqanahu, muka noce Fir'auna, wa man ma'ahu jami'a, da waɗanda suke tare da shi gaba ɗai. A halakallahu Fir'auna. Duk wannan dubara da kun ga Fir'auna ya shirya, yayi ta kakkashewar jama'an Musa lokaci bayan lokaci, Allah ya haɗa mai kaya ne gaba ɗaya. Kun ji yau tara ta cika goma. Fa agarqanahu wa man ma'ahu jami'a, muka noce shi da shi da waɗanda ke tare da shi gaba ɗaya. Ahlakallahu Fir'aun, Allah ya hallaka Fir'auna, wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, min junudihi, na rundunoni nai, bi iradati abin nan istifzazi Musa, da nuhin su hidda Musa abin nan tare da mutane nai. Ma annahu lam yuhlik Quraishan, duk da yake Allah bai hallaka Quraishawa ba, lamma ta shawaru, sadda sun kai shawara fi istifzazin nabi, ga hidda annabi daga Makka sallallahu alaihi wasallam, li'annahum kadu yastafizuna, don su sun yi kusa su hidda annabin, amma ba su hisuwa ba. Wa qaribu an yi amalu, sun yi kusa su yi aikin, walan yaf'alu, amma ba su aikata ba. Wa amma Fir'aunu faqad shar'a, amma Fir'auna shi ya shiga fi tanfidhi iradati, wajen zartar da manuwatai bi Musa alaihi salam. Fa hasala farqu bainahuma, to nan kun ga bambanci da abin nan ya bayyana inda muqarana. In ka auna abin da yasa aka hallaka Fir'auna da shi da mutane nai, su sun shiga wajen kora annabin, amma su Qurayshawa shawara ta sun kai don su kore, kun ba su kora ba. To waɗanda suka aikata Allah ya halaka su, waɗanda ba su aikata bai halaka su ba. Saboda haka ku yi hattara, duk abin da kun ka gani Allah subhanahu wata'ala ya ce a bari, to ku nisantai gwargwadon iko. Sannan wakilan Allah masu kira zuwa ga addini ne, idan mutum ya fuskance su da sharri, to Allah bai kyalewa, don in an ka taba su shi an ka taba, in an ka taba su shi an ka taba. Saboda haka wanda sun ka shiga wajen kora Annabi Musa, Allah ya ce to a kashe mai su gaba ɗaya. Shikenan, da an ka kashe su matsala ta kare. Musa kuma ya tsere, ya kuma kwana gida ne lahiya lau. Wa qulna.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
To wa qulna, muka ce, min ba'di, bayan an noce Fir'auna, ai ba da garke Fir'auna, bayan an noce Fir'auna, sai muka ce libani Isra'ila uskunul arda, ku zanna cikin ƙasa, ku zanna ku ji daɗi, ƙasa ta zama taku, ai ardu Shami, ƙasar Sham, wa Misira, da Misira ma. An dama Fir'auna shine ya hana musulmi su zanna cikin ƙasar. To yanzu an noce shi ruwa, aka ce to ku zanna, ƙasa ta zama taku. Fa idza jaa wa'dul akhirah, idan sa'a ta ƙarshe ta zo, ai as-sa'a lokaci, wa hiya nafkhatu thaniya, shine busa ta biyu, to ji'ina bikum lafifa, za mu zo da ku jama'a jama'a, ai antum wa Fir'aun, antum wa qawmu Fir'aun, da ku da jama'a Fir'auna mukhtalitin, za mu zo da ku garwaye. Sun bayan mun zo da ku, sannan summa abin na summa abin na hukumu bainakum, sannan mai hukunci tsakaninku, wa numayyizu su'ada'akum, mu fitar da masu arzikin ku waɗanda mun kawo hukuncin shiga aljanna, mu fitar da su daban, min ashqiyaikum, daga marasa arzikin ku, wato ƴan wuta. Wallafifu da aka ce za mu zo da ku lafifa, aljama'atu, jama'a jama'a, min qaba'ilin shatta, shine ma'anar lafif, wato jama'a daban-daban. Qultu yumkinu an takuna al-marratu al-akhirah, yana yiwa marra ta ƙarshe da ya ce abin na fa idza jaa wa'dul akhirati, to wannan marra ta ƙarshe yana yiwa waqtu ijtima'il Yahudi, lokacin da Yahudawa za su haɗu garbai naharil Urdun, can yamma ga gulbin Urdun. Kun san Yahudawa Allah ya wace su daban-daban, amma suna nan suna haɗuwa yanzu don su haɗu waje ɗaya inda Allah zai hallaka su gaba ɗaya a waye gari a duniya babu Bayhude. To suna nan suna taruwa waje ɗaya limaharabatul musulmi na don su yaƙi musulmi, kama sabata fil hadis. To sai sun taru waje ɗaya, Allah zai hallaka su gaba ɗaya, duniya ta huta da Yahudawa. Ba zai hallaka su guda guda ba, yanzu suna nan da kansu suke haɗuwa, su shiri suka yi don su yi faɗa da musulmi, shi ko Allah shirya musu na yi don su haɗu ya kashe su gaba ɗaya. To ya ce yana yiwa wannan shine wa'adul akhirah da ya ambata a nan. Wa bil haqqi.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
To ba da an zakara al'adilla, bayan ya ambaci dalilai alwadiha waɗanda an bayyananu, almuqtadiya wadda take hukuntawa li sidiqir rasuli ga gaskiyar manzo, fi ma ja bihi ga abin da ya zo da shi, wasu buti da kuma tabbata annal qur'ana haqqun, lalle qur'ani gaskiya ne, min indillahi daga wajen Allah. To akada zalika, sai Allah ya ƙarfafa wannan bi qaulihi ta'ala da magana sa madaukakin sarki, wa bil haqqi anzalnahu, kuma da gaskiya muka saukar da alqur'ani. La'anna al-kalama alaihi, don akan qur'ani ake magana, akan qur'ani ake magana, min qaulihi qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani zuwa ƙarshen ayat. To da qur'ani ne ake magana. Ai anzalnahu bil hikmati ilahiyya, mun saukar da qur'ani da gaskiya, wato da hikima ta Allah al-muqtadiyya wadda ta hukunta li inzalihi, domin Allah bai saukar da littahi sai tare da hikima ta hukunta a saukar. Wa bil haqqi, kuma da gaskiya, almushtamilu alaihi, wanda qur'ani ya kunsu gare ta, min al-aqaidi na aqidodi masu kyau, wal ahkami da hukunce hukunce, wa nahwaha da abin da ya kama da ita. To waɗanga abubuwa da su nazala qur'ani ya sauko. Wa bil haqqi na abin nan nazala, wato da qur'ani, da gaskiya qur'ani ya sauko. Ai kama unzila, kamar wanda aka saukar da shi. Walam ya atarihi tabdilun, wani canzawa bai gitta mai ba. Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka da alqur'ani ba illa mubashiran, sai ka zan mai bushara. Abinda yasa kawai muka aiko ka da alqur'ani don ka zan mai bushara ga man amana bihi bil janna, duk wanda ya imani da alqur'ani to Allah zai bashi aljanna. Na wa nadhira, ka zan mai gargaɗi liman kafara bihi, duk wanda ya kafirce ma qur'ani to kai mai gargaɗi bin nari, dan wuta ne. Duk wanda ya kafirce ma qur'ani komai girma ne wuta Allah zai sa shi. Wanda ko duk ya yarda da alqur'ani ya gasganta shi, ko an yi mai azabar laihin da ya aikata dai dan aljanna ne. Ko an yi mai azabar laihin da ya aikata dai dan aljanna ne da izinin Allah. Wa qur'anan.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wa qur'anan, kuma shi wannan alqur'ani farraqnahu, mun rarraba shi, ay nazzalnahu mufarraqan, mun saukar da shi daban-daban. Faraqana bit takhfif fi faraqnahu, mun kakkasa shi fi 20 sana, a cikin shekara 20. Allah na guntowa ana gutsurowa kaɗan kaɗan, ana aiko Jibrilu har shekara 20 ba a sauke alqur'ani ba. Aw 30 aw wa 30, ko shekara 23. Wakila kuma an ce abin nan ma'anar faraqnahu ai bayyana fihi al-halal wal haram, mun bayyana abin da a halal cikin alqur'ani, wal haram mun bayyana abin da a haram cikin alqur'ani, wal haqqa mun bayyana gaskiya, wal batila mun bayyana ƙarya. Da ƙarya da gaskiya duk qur'ani yayi bayanin su, da halal da haram duk qur'ani yayi bayanin su. Wa qur'a bit tashdidi farraqana fi farraqana, ay farraqana ayatihi, mun rarraba ayoyi ne, baina amrin tsakanin umarni, wa'annan ayoyi sun yi umarni a yi kaza, wa nahayin da kuma hani, wa'annan ayoyi sun ce a bar kaza, wa hukumin da hukunci, wa ihkam da kyautace abubuwa, wa mawa'iza da wa'azozi, wa amthal da misalai, wa qisasin da kissoshi, wa akhbarin madiya da labarai na abubuwan da sun ka wuce annabawa da yake ba da labari tun daga annabi Adam, wa mustaqbala da labarai waɗanda za a huskanta cewa nan gaba za a samu kaza, nan gaba za a yi kaza, aw annahu dalun ala tafriqi, ko kuma ya nuna rarrabewa watan jimi da tahowa kaɗan kaɗan har aka sauke alƙur'ani. To abin da ya sa muka rarraba alƙur'ani litaqra'uha ala nasi, don ka karanta shi ga mutane, ala mukusin bisa ga lokaci mai tsawo, ay muhulin wato lokaci kaɗan kaɗan, bisa ga mahal kaɗan kaɗan, wato oda wato ba tare da tsanani ba, to oda wato yi biyo abubuwa ɗaya bayan ɗaya, li ya fahimu don mutanenka su fahimta. Wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da qur'ani saukarwa, shay'an ba'da shay'in, ɗaya bayan ɗaya, ala hasbil masalih, gurgurdun maslaha. Kun ga sabanin littafan da sun ka wuce gabani ne, su gaba ɗaya aka saukowa wahala ta iske mutane, amma shi saukowa ake kaɗan, sai matsala ta faru gare ku kuna bai da ina mahita, sai a sauko a yi muku bayani a ce ga mahita. Kun ga wannan shi ya nuna abin nan ƙur'ani babban littafi na he da sauran annabawa, mai shi babban mutum na he da sauran annabawa.
Mutanen Alqur'ani manyan mutane ne haye da sauran mutane. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Kun ga
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kun ga saboda zaman annabinmu ya ɗara kowane annabi daraja, sai Allah ya ce al'umma ta kuntum khayra ummatin, ku kun zamo hiyayya al'umma ukhrijat lin-nasi, wadda an kai suwa don amfanin mutane. Saboda muhimmancin abin nan da girma da daraja annabinmu a wurin Allah, to wanda ya zama mai daraja haka na al'umma ta suke masu daraja. Shi ya ɗara kowa daraja, al'umma ta kuma ta ɗara kowace al'umma daraja. Amma ita al'umma annabi, dalilin da yasa aka ɗaukaka su, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, dan me? Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da alheri, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani ga aiki mara kyau. Kun ji dalilin da yasa aka ɗaukaka ku. Idan kun bari kuma kun walakanta, in kun ci gaba daraja ku za ta ci gaba. Saboda haka kowannen ku yaga abin da bai da kyau shi magana. Kowan ku yaga aboki ne ko kane ne ko ɗa ne ko ɗiya tai ko mata tai yana abin da ba daidai ba, to yayi magana: wani abin nan da kake yi ba a yin haka nan, ba ya da kyau. To wannan shi a daraja al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda ahlul kitabi su ma haka nan sun kai da ya dara musu alheri, to ba su yi ba. Qul.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Kuma qul lil kufari, ka gaya maka hare, aminu bihi, ko dai ku yi imani da Qur'ani, aw la tu'minu bihi, ko ka ku yi imani da shi, duk dai. Qur'ani dai littafin Allah na, ko wani bai yi imani da shi ba, wani na imani da shi. Saboda haka Qur'ani dai ba zai cutu ba, kullum mutane ne ba za su kare ba. Aminu bihi, ku yi imani da shi, aw la tu'minu bihi, ko ka ku yi imani da shi, duk dai. Kun ga wannan tahdidi ne gare su. Innal ladina utul ilma, lalle wa'annan da aka ba ilimi, min qabli, kamin zuwan Qur'ani, ai qabla nuzuli, kamin sauka alqur'ani, wa hum mu'minu ahli kitab, su ne mu'mina ahli kitab. Idza yutla alaihim, in aka karanta Qur'ani gare su, ya kharruna lil azqani, sai su faɗi ga haɓoɓin su, sujjada, suna masu yin sujuda, min ta'azimi, saboda girmama alqur'ani, sai su duka sajidina lillah, suna sujuda ga Allah, ala injazi wa'adihi, akan zartar da alƙawarin Allah da ya Allah yayi alƙawari kuma gashi ya cika musu alƙawari. Alladhi wa'adahum bihi bil kutubil qadima, wanda yayi musu wannan alƙawari cikin littafan da suka gabata, an yursila Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, lalle zai aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma gashi ya aiko shi. Wa nazala lahul Qur'an, kuma Qur'ani ya sauka gare shi. Wa khassatil azqan, wa khussatil azqan, an keɓe abin na haɓa, an ce suna faɗuwa ga haɓasu, ya kharruna lil azqan, an ce suna faɗuwa ga haɓoɓinsu, wato su duka ga haɓasu. Abin da yasa aka ce suna faɗuwa ga haɓoɓinsu, khussatil azqan bidhikri, wa in kana sujudu bil jibahi, ko da yake sujuda da gosuna aka yi, goshi aka azawa, ba haɓa ba. Dalalatun ala annahum yakharrun, don ya nuna cewa suna dukawa da sujuda cikin gaggawa, mudhishina, suna ɗimewa, ba su ko san abin da suke yi ba, har sun ka aza haɓa su ta ƙasa, gemensu sun ka aza shi ba ko goshi ba wajen yin sujuda. Lamma sami abin nan, lima sami'u fihi, saboda abin da sun ka ji a cikin Qur'ani. Wa yasjuduna ala ghairi nizamin, suna yin sujuda ba bisa ga tsari ba, haka dai bayan Allah suke. In suka ga Allah, in suka ga umarnin Allah, jikinsu na rawa, su yi gaggawa su bi umarnin Allah. Wa yasquduna ala azqani, sai su faɗi ga haɓoɓinsu, li'annaha aqrabu juz'in min alwajhi, domin ga huska haɓa ita ce juz'i mahi kusanta ga huska, lil ardi, in an kai wajen ƙasa. Shi yasa sun ka aza haɓa su domin gaggawa su aza goshin su, saboda tsananin da'a da biyayya ga umarnin Allah subhanahu wataala. Wa yaquluna, suna cewa bi halin sujudi, cikin halin sujuda, subhana rabbina, in sun aza goshin su wajen sujudan nan, subhana rabbina, tsalki ya tabbata ga Allah Ubangijinmu, ai tanziha lahu, Allah Ubangijinmu tsalki ya tabbata gare an khalfil wa'adi, game da saba alƙawari. Allah baya saba alƙawari, Allah ya tsalkaka, in Allah ya alƙawari bai sabawa. Annahu ai an abin mukhaffafa, ai annahu, yadda abin yake, Kana wa'adu rabbina, lalle alƙawarin Allah Ubangijinmu, binuzuli, game da sauka alƙur'ani, wa ba'asin nabi, da game da aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lamaf'ula, lalle abin aikatawa ne. Allah idan yayi alƙawari zai aikata. Duk abin da kuke gani kuna ganin a ba zai cika alƙawari ba, Allah ba zai yi ƙarya ba, kun bai saba alƙawari. Ku bi Allah dai ku gani. Wanda bai bi Allah ba shi zai ji zai yi nadama lokacin da Allah zai cika mu'mini alƙawarinsu. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi abin da Allah ya ce ku yi, ku bar abin da Allah ya ce ku bari. Allah ba zai saba alƙawari ba. Allah ba ya saba alƙawari. Allah ba ya zalunci, kun bai ƙarya. Wa yakhruna lil adqan.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Wa yakhruna lil adqani, sai su fado ga haɓoɓinsu, yabkuna adaban bi ziyadati sifa, yabkuna suna kuka, wa yaziduhum alqur'anu khushu'a, qur'ani na ƙara musu tsoron Allah, tawadi'an lillahi, tawadi'i ga Allah, fawqa masaqabaluhu, sabanin sama abin da suka huskanta. Wato haka suke ta yi. Allah ya gafarta wa magabatanmu. Sabitu Albunani, irin waɗanga ayoyi sun wahala Sabitu Albunani. Sabitu Albunani ya yi sallah, ya yi kuka, ya yi kuka, bai bari ba sai da ido ne sun kama kafci. Aka je aka kirawo mai magani, ya ce zan yi maka magani amma bi sharɗi an tuti'uni, da sharaɗin kai min ɗa'a. Ya ce gami zan yi ma ɗa'a? Ya ce ala Allah tabki, kakkai kuka. Ya ce ba ma khairuhu ma illa tabkiya. Menene alherin idanu in ba su kuka ba? Mi a unhwanin idanu in ba su kuka don tsoron Allah? Fa ma khairuhu ma illa tabkiya. Menene alherin su? Alam yaqul Allah wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Saboda haka ya za ka ce ba za ni kuka ba? Yace in dai ba za a yi ba, in dai ka ce ba zan yi kuka ba, to rabi da magani ta yi, amma ni idanuna ba za su daina kuka ba. Kun san shi likita yana da sharuɗa. Kun san kuka yana ƙara sa idanu su ƙara ciwo. To shi yasa likita mai aikin ido ya ce to da sharaɗi zan yi aiki, amma kakkai kuka sai sun warke. Ya ce to menene unhwanin su? Su idanu mi a unhwanin su in ba su yi kuka ba? Bayan Allah muminai haka nan suke, suna ta karanta alkur'ani suna kuka, su kwashe daren su har sahi. Ba ku mance ba abin nan darasinmu na baya da mace nan ta shigo gidan Mallam Auza'i, da wadda ta shigo gidan Mallam Masaru, ta zo gaida mata ta ce wai haki ya matalla, kai canki ya boya Allah, ya ki bari yara kerab kana har yara sun shigo wurin sallah malam sai mai boli. Ta ce kai canki ya boya Allah, wallahi ba boli na ba, wurin sallah malam na hawaye ne na. Ya yi kuka, ya yi kuka, har darduma ta ta sharɓi, har ƙasa wurin nan ta sharɓe kamin safe. Kuma kullum haka na ake, kullum haka na ake. Sukan yi karatu da daddare, su karanta wata aya da daddare, da safe in ka gane su aza haka ba su da lahiya, lahiya lau suke, tsoro na sun ka jiya jiya. Suna karatun alkur'ani, suna sallah, suka kai ga wata aya wadda ta ba da tsoro, suka karanta ta, suka yi ta kuka. Wata rana Umar ya yi sallah, ya yi karatu, ya karanta wata aya, malam hankali ne ya tashi sai da ya faɗi yana tsaye. Sahiya ta waye, Umar ya kasa hitowa. Ya yi kwana 2, kwana 3 ba a ga Umar ba, mutane na ta zuwa gaishe shi. Lahiya lau yake karatun Ƙur'ani, ya tsoro na ya jiya. Haka nan bayan Allah magabata suke, shi yasa suke ta sallah babu iyaka. Duk wanda ya ji tsoro ga Allah yaka komawa, duk wanda ya ji tsoro ga Allah yaka koma. Suna ta sallah suna addu'a, suna ta sallah suna addu'a, ya Allah shirya mu ga abin da ka shirya su. Haka sun kai ta yi har suka gama lahiya da duniya. Haka suka yi ta yi har suka gama lahiya da duniya. Suna ta abin nan na sujuda ga Allah suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, kuma yana ƙara musu tsoron Allah. Shi karatun alƙur'ani da kuka yana ƙara musu tsoron Allah. Ai tawadu'an lillahi, tawadi'i ga Allah, fawqa masaqabaluhu, wato sama abin da suka huskanta, wato wanda suka saba. Walamma zakara, lokacin da ya ambata, kun ga su magabatan mu kenan. Amma yanzu kai kila inda za a tambaye ka, kila ka shekara 2 baka yi kuka da daddare ba, shekara 2 baka yi kuka da daddare ba. Ba ma maganar haɓaka ta jiƙe ba, ko kundukukinka nan wurin bai jiƙe ba, ko kundukukinka bai jiƙe ba. To ai da ku muka karanta in ba ku mance ba, annabi ya karanta wa qudu hannasu wal hijara Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la asuna Allah ma amarahum. Sai wani yaro ya ji tsoro na makaranta ta yi masallaci, ya ji tsoro, yayi wani irin kyallowa, ya ji tsoro, yayi ta kuka yaron, yayi ta kuka yaron nan, sai da an ka riƙa shi aka tai da shi gida. Malana sai ga uwar yaron nan ta dawo bayan 'yan kwanaki, ta kira manzo Allah ya tafi inda yaron nan shi mai addu'a ko yana jin dama. Tun ranar da ya tafi makarantar ka ya dawo yana kuka, har yanzu bai hito ba. Manzo Allah ya zo ya kalli yaro ya ce to ki yi hankuri, kuka ya yanke jijiya zuciya ta, kuka ya yanke ya fashe anta ta, saboda haka ɗanki ki yi hankuri, Allah zai karɓi ran ɗanki. Da marece yaro sai ya rasu. Yana rasuwa sai ga Jibril da marece ya sallama manzo Allah ana nan masallaci, ya ce Allah ya aiko ne in faɗa ma kai bishara, lokacin da kai karatun nan yaron ne ya kuka, Allah ya ce a faɗa ma duk wanda a wurin nan sannan an gafarta mai saboda kukan yaron. Duk wanda a wurin an gafarta ma kowa da kowa saboda kukan yaron. Kuka na tsoron Allah kenan.
Allah ya gafarta malam. Su wa'annan abin da ya sa suka karanta Alƙur'ani suna kuka, sun fahimce shi, sun fahimci duk kowace aya abin da take faɗi da fassararta da komai. Mu ko yanzu yawan mutane ba su san Ƙur'ani ba, suna dai karanta.
Haka nan dai kace misa malaman ku ba su karantawa suna kuka, kuma tafsiri suka yi, wa'azi suka yi.
Gaskiya ba fahimci Ƙur'ani. Ba fahimce shi.
Malaman ku ma ba su fahimte ba.
Malamai sun fahimta amma su ka kuka.
To me yasa ba su yi? Kai dai tsayanan, tsoron Allah ne yayi kaɗan. Tsayanan, tsoron Allah ne yayi kaɗan.
Karamakallah, wace aya ce aka karanta yaron ya yi kukan har ya zama sanadiyar sa? Wace aya?
Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ita ce annabi ya karanta, yaro ya ji tsoro ƙwarai. Tsoron da ya jiya sai ya zabura ya fashe da kuka. Allah ya aiko Jibril ya ce a faɗa ma mutanen da annan wurin duka, annabi ya faɗa masu Allah ya gafarta masu saboda kukan da yaro na yayi. To shi yasa kuka ga su magabatanmu, wato zama tare da su rahama ne. Mutum guda sai ka ga Allah ya kare ƙasa gaba ɗaya saboda shiya. Domin abin nan gani ne kakai da rana cikin mutane, amma inda duk dare ya yi, wato ya koma shi kamar wani mala'ika in dare ya yi. Ibada ce, yana kuka har sahiya ta waye, da sahi kuma ya ɗauki azumi ya yi ni da shi. Da daddare ya kwana tsaye yana kuka, da rana kuma ya tashi da azumi. Irin waɗanga mutane ba mu da su da yawa. Ya Allah ka sa mu cikinsu. Ya Allah ka haskaka kabarin Sabitu Albunani. Allah ka haskaka kabarin Sabitu Albunani, almajiran Anas ibn Maliki, Anas almajirin mai gida Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul Allah.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Wato kuma shi Allah yana son a yawaita zikiri ne ko yaushe, amma ga ka'idar Allah in aka yi zikiri aka yi zikiri kuma sai ya ce to ku yi addu'a. Idan aka yawaita zikirin Allah duk sai ya ce to ku yi addu'a. Qul liqaumika idza sajadu, ka gaya wa mutanenka in sun kai sujuda, ud'ullaha, ku yi addu'a ga Allah. Allah na da sunaye masu kyau, amma ku yi addu'a ga Allah da sunaye ne. A wudu'ur Rahman, ku ci ya Allah. A wudu'ur Rahman, ko ku ci ya Rahman. Ai bi ismihi Allah, ku kire Allah da suna ne Allah. Ya Allah ka taimaka mana, ya Allah ka ba mu kaza. Allah ya ce ku yi haka nan in kuna addu'a, shi yasa ku. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yi mana rahama. Ku yawaita irin wannan, ku kire da suna Allah wa ismihi Rahman, da suna ne Rahman. Ku ci ya Ar-Rahman, ya Rahman ka kare mu, ya Rahman ka kiyaye mu. Da tawa annabi zahi lokacin a Makka ta yi mai zahi, sai ya je ɗakin Ka'aba yana ta addu'a, yana sallah, ya azago shi ne ƙasa, baya da wanda zai kai makara, yana sallah yana kuka, ya azago shi ne, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allahu, ya Rahman, ya Allahu, ya Rahman. In ta ƙara tsanani, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Har wata rana yana cikin sallah, ko da ya falka duk shugabannin ƙasar Makka gaba ɗaya sun haɗu.
Sun ji tsoro, kwana ya kasa ɗaukar su. Sun ji tsoro kiran Allah ya Allahu ya Rahman tare da murya irin wadda ya taka hitowa, yana kuka yana kiran ya Rahman ya Rahim. Sun san Rahman ya Rahim bai kyalewa, sun san bai kyalewa. Saboda haka suka hito suka taru. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to ya rage daga murya ta yi yadda suke ji, ya riƙa ganawa da Allah irin wannan ganawa yadda ba za su ji ba. Ayyan mata da'u, ko wani suna kuka kira cikin Allahu ko Rahman, abin na wato ayyan ma za'ida lita akidi abin nan, wato ayyan shardiya ma abin nan za'ida lita akidi ma fi abin nan, abin nan qulidu Allah aw du'ur Rahman, ayyan ma ta dole ma fi abin nan ma fi min ma fi man kenan, ma fi man wato min ifham, abin da ke cikin min kenan, ma min ifham wanda ba a faɗi ko menene ba. Ai ayya hazaini, kowane guda daga cikinsu, ayyan ma kowane guda na cikin sunayen ga biyu, Allahu ko Ar-Rahman, ta da duk wanda za ku kira fa huwa hasanu, kowane za ku kira yana da kyau. In matsala ta same ka, duk wanda za ka kira, ka kira Allah ko ka kira Rahman, amma kaka kira sunan wanda ya mutu, kowane na mutu kaka kire shi, rabe da shi, shi yana can ya isa ga abin da ya gabatar, yana can ya isa ga abin da ya gabatar. Kai ko i ƙoƙari ka kira Allah alhayyul ladhi la yamut, mai rai wanda ba ya mutuwa. Falahu ay almusammahuma, wato limusammahuma, wanda an ka kira Allah an ka kira Ar-Rahman, yana da al-asma'ul husna, sunaye masu kyau, ba biyu ɗaya a gare ba, yana da sunaye masu kyau. Wa hadhani minha, waɗanga sunaye guda biyu suna cikin sunaye ne masu kyau. Wa innaha kama fil hadisi, sunayen Allah suna da yawa kamar wanda yake cikin hadisi. Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanir rahim, al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'min. Idan za ka yi addu'a in kana iya kidan yasu to babu laihi, ka haɗa su gaba ɗai ka ce ya Allah al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaimin al-azizu al-jabbaru al-mutakabbiru al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru al-ghaffaru al-qahharu al-wahhab. Ka kidan yasu zuwa ƙarshe kamar wanda muke karantawa. Ya Allahu, ya Allahu, ya Rahman, ya Maliku, ya Quddus, ya Salamu, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Azizu, ya Jabbaru, ya Mutakabbir, ya Khaliqu, ya Bari'u, ya Musawwir, ya Gafaru, ya Qaharu, ya Wahhabu, ya Razzaqu, ya Fatahu, ya Alimu, ya Qabidu, ya Basidu, ya Khafidu, ya Rafi', ya Mu'izzu, ya Muzillu, ya Sami'u, ya Basiru, ya Hakamu, ya Adal, ya Al-Latifu, ya Al-Khabiru, ya Al-Halim, ya Al-Azim, ya Al-Ghafur, ya Al-Shakur, ya Al-Ali, ya Al-Kabir, ya Al-Hafiz, ya Al-Muqit, ya Al-Hasib, ya Al-Hasib, ya Al-Jalil, ya Al-Karim, ya Al-Raqib, ya Al-Mujib, ya Al-Wasi', Al-Hakim, Al-Wadud, Al-Mu'id, Al-Wadud, Al-Wadud, Al-Majid, Al-Ba'is, Al-Shahid, Al-Haqq, Al-Wakil, Al-Qawi, Al-Matin, Al-Wali, Al-Hamid, Al-Musi, Al-Mubdi, Al-Mu'id, Al-Muhyi, Al-Mumit, Al-Hayy, Al-Qayyum, Al-Wahid, Al-Wajid, Al-Majid, Al-Wahid, Al-Ahad, As-Samad, Al-Qadir, Al-Muqtadir, Al-Muqaddim, Al-Mu'akhir, Al-Awwal, Al-Akhir, Al-Zahir, Al-Batin, Al-Wali, Al-Muta'ali, Al-Barru, At-Tawwab, Al-Muntaqim, Al-Afu, Ar-Ra'uf, Malikul Mulk, Dhul Jalali wal Ikram, Al-Muqsit, Al-Jami'u, Al-Muqsit, Al-Jami'u, Al-Ghani, Al-Mughni, Al-Mani, Al-Mani, Abin Ad-Daru, An-Nafi, An-Nur, Al-Hadi, Al-Badi'u, Al-Baqi, Al-Warisu, Ar-Rashidu, As-Sabur. Ya Allah, mun kire ka da waɗanga sunaye saboda girmanka, Allah ka tausaya muna, kuma ka yi mana jagora, kuma ka taimaki musulunci da musulmai, kuma ka wa musulmi maganin duk wani mai nuhin ya cuta musu kowane na. Allah ka kalle waya ne saboda darajar sunayenka. Allah ka huda ciki ne saboda darajar sunayenka. Allah ka karya shi da duk wanda ya taimaka mai ga wannan aiki. Allah ka kare musulmi, ka kare garuruwansu. Allah ka kare musulmi, ka Garuruwansu. Wannan abin nan sunaye guda 99 kenan. Rawahu Tirmidhi wa hiya tawqifiyya, kuma baka iya ƙara naka ciki. Yadda an ka ruwaito haka na aka bare su, baka iya ƙara naka. To kana iya kiran su ka roƙi Allah duk abin da an buƙatarka. Yanzu haka kana iya kidan yasu ka kira Allah. Don mutumin da ya haɗa su ya kira Allah da buƙata ta, insha Allah zai samu. In Allah ya so zai samu. Qur'ani ya tabbatar da a roƙe shi da irin wannan, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Wato wayannan sunaye Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah na da sunaye masu kyau. Waɗanga sunaye da mun ka faɗi da kuma waɗanda ba mu faɗi ba. Don annabi ya ce abin na Allah na da sunaye waɗanda an ka sani da waɗanda ba a sani ba. Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka adalan fiyya qada'uka. Nas'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bi fi ilmi al-ghaibi indaka. Kun ga ashe akwai sunan da Allah ya ɓoye fi ilmi al-ghaibi a wuri nai, babu wanda ya san shi in ba Allah ba. To Allah muna roƙonka da sunayen nan waɗanda da mun ka faɗi da waɗanda ka ɓoye, Allah ka ƙara mana imani, kuma Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, kuma ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya, ka kare mu daga sharrin duk wani mai sheri, ka kare mu daga cutar duk wani mai cuta, ka kare mu daga makircin duk wani makiri. Thumma zakara fi ma yati, sannan ya ambata cikin ayoyin da ke zuwa kaifiyatu du'a, yadda ake addu'a, Awal qira'a, ko yadda ake qira'a fi salati cikin sallah, min jihati raf'i sauti, ta huska ɗaukaka murya, wa adamihi, da rashin ɗaukaka murya. Fa qala wala tajhar bi salatika. Ka karanta ko?
Eh.
Wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana da sallarka, ai bi qira'atika, da qira'arka, aw du'aika, ko da addu'arka. Idan kana sallah to addu'a da kake cikin sallah ka riƙa dan sirantawa in za ka yi addu'a cikin sallah. Kama kala Aisha, kama wadda Aisha ta ambata, wa jama'atun, da wasu jama'a, cewa addu'ar da ake cikin sallah ake nuhi. Kama wadda Aisha ta ambata da wasu jama'a mina sahaba, cikin sahabbai radiyallahu anhum, suka ce addu'a cikin sallah ake nuhi. Shi yasa kun ka ga abin nan addu'a abin nan kamar salatu tahajjud da kuke yi da daddare ga azumi, inda za ku cire lasifika yahi addu'a ta zama sirranci yahi da lasifika inda za ku yi wannan. Sai dai shi ko in babu lasifika, to in ba imani a akwai ƙwarai ba, to mutum bai jin murya ta yana tashi, ba zai ji nishaɗi ba. Eh, ba zai ji nishaɗi ba. Amma in akwai imanin da ka sa mai nishaɗi, to ko babu lasifika yana jin nishaɗi. Amma in dai babu imanin nan ƙwarai, to sai an sa lasifika ka ji muryar ka ta kai can, ka ji nan ko ina ka ji ta kama, to sai ka ji nishaɗi daɗa, sai ka ji ƙarhin yi. Saboda haka yi babu lasifika yahi. Kada ka bayyana da addu'a ka cikin sallah, wala tukafir biha, kuma kada ka ɓoye ta ƙwarai, kada ka yi sirri ƙwarai, kada ka bayyana ƙwarai. Bi haisu la yasma'u minka ashabuka, kada ka yi cikin zuciyarka wada abokanka ba su ji, kuma kada ka yi bayyana ƙwarai wada za ka ruɗe su. Wabtage baina zalikal jahari wal makafata, ka nemi hanya sabilan, ka nemi hanya tsakanin bayyanawa da sirantawa, ka nemi ɗariƙan, wato hanya matsakaiciya. Khairul umuri al-awsat, hiyayyen al'amurra wato alwasadu, na tsakiya. Abin da yahi kada ka ɓoye, kada ka bayyana ƙwarai, ka dai tsakiya. Haka ake so ga duk wanda ke sallah. Ba a san ɗaga muryar nan da ƙarhi haka. Kun san ita lasifika ya sababi ta, wato ko sannu sannu kai magana nesa taka zuwa ta kai ta, ko sannu sannu kai sai ta kai nesa. Saboda haka a cikin abin a cikin sallah, to an fi so in mutum na addu'a kashi ƙwarai, don ita gare ta kan ko kaɗan kai ƙwarai ta kan komawa.
Malam, in akwai yawan jama'a.
In akwai yawan jama'a a sa ladan wanda manzon Allah ka sa ladan. Wa haza fi ghairi murabidin, sai dai a kula ba cewa ni kada a sa lasfika ba, abin da ya hina nake ba da bayani ne. Eh, don da an tashi yara na nan sun shirya tsabu lokacin tahajjud za su sa lasfika su yi ta yi, wayanda kuma in babu lasfika tsakani da Allah wani bai tahowa. Limancin na abbayi don ba zai iya ba. To a sa ladan ya akwai taro da yawa, a sa ladan.
Aikin mallam, za ka kamar sallar jama'a ladan guda biyu.
Eh, in guda bai yi a sa biyu. Biyu na yi, in biyu ba su yi a sa biyar. Duk dai ba su yi ƙarmi da su ba ta yi ƙarfin lasifika ba. Abinda dai naka so ku kula, ba cewa ne kakkusa lasifika gaba ɗaya ba, sai dai kakkusa ta yahi. Abinda na ce kenan, ku bani inda na tsaya. Wa haza fi ghairi marabidina, wannan ga waɗanda ba masu ribadi ba, amma kamar 'yan sintiri haka masu yawo suna tsaron musulmi da daddare, musulmi na kwana su ko suna gadi don kada a cuta musulmi da daddare, 'yan ribadi kenan, 'yan sintiri. To su ya halitta ga addu'a su suna tahi suna bayyanawa da sauran zikirorin su, su ya halitta su bayyana domin kada kwana ya ɗauke su. Wa harisul bahari, da masu hakon gulbi, wayanda ka zuwa gehen gulbi su hake don kada wasu su zo su sa cuta ga gulbin nan. Farrabo indahum aula, to irin waɗanga masu hakon gulbi da 'yan sintiri, to su su ɗaga sautin su yahi, la'annahu shi'aruhum, don in suna ɗaga murya to za a san suna wurin. Wa kadhalika fi takbiril idi, haka nan ga kabbarorin idi ranar sallah, in an hita zuwa idi to a ɗaga murya shi ma yahi. Wa talbiya, haka nan wajen talbiya ga alhazai, wajen labbaik Allahumma labbaik, su ɗaga murya da ƙarhi yahi. To banda waɗanga wurare guda huɗu, wasirru fi gairi hadha abdal, in ba waɗanga wurare ba to ko ina asiranta yahi, abdal min al-jahar, yahi bayyanawa. Kun ji waɗanga wuraren banda su to ko ina bayyanawa asirtawa ta hita. To shi yasa kun ka ji na ce tunda wanda ya ce yahi, ni shi na ni ma haka nan na nace yahi. Wanda ya ce ni ma haka nan na nace yahi. Bai ce ba a daga murya gaba ɗaya ba, don haka ni ko ban ce ka a sa lasifika gaba ɗaya ba, cewa dai ka a ɗaga yahi. To haka nan nace wanda ya faɗa. Kun ji inda magana ta hito nan wurin. Allah ya gafarta mana. Wa qul alhamdu.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا.
Ta summa zakara kayfiyatar du'a, sannan ya faɗi yadda ake addu'a min jihati alfadi, wajen huskar lafuzza ne, don ita ma addu'a kun san tana da buƙata ga wasu ɗan abin nan, ‘yan matakai haka. In za ka kira Allah to sai ka ɗan gabatar da wani abu. To ana so kamin ka yi addu'a ka ɗan gabatar da godiya ga Allah, sannan ka yi addu'a. Wa qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, allazi lam yattakhidh waladan, wanda bai riƙi ɗa ba, wato Allah ba ya da ɗa. Wanda ke cewa Allah na da ɗa ƙarya ce suke yi. Allah lam yattakhidh waladan, bai riƙi ɗa ba. Wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma Allah ba ya da abokin tarayya ga mulki, fil uluhiyya, wajen abin na uluhiyya ta ga bauta, Allah ba ya da abokin tarayya a wurin, ba ya da sharikun ga bauta ta. Wa lam yakul lahu waliyyun, Allah ba ya da wani majibanci, yansuru, wanda zai taimake shi. Allah bai da buƙatar taimakon kowa, bai da buƙata ga wani wanda zai taimaka mai. Min ajali dhulli, don abin na kaskanci. Allah bai da buƙatar wani mai taimako don gudun kaskanci, don shi Allah ba zai kaskanta ba. Mu mutane mutum ka bi dan mai taimaka mai, don in lokacin tsuha ya kan mai to sai ya samu mai kama mai don kashe walakanta, don tsoho in ya tsuha ba ya da ɗiya to yana iya walakanta, don bai iya bidowa kun bai da masu kama mai, bai iya wanke tawahi ne bai da masu wanke mai, bai iya gyara gida ne bai da masu gyara mai, bai iya dafa abinci bai da masu dafa mai, kun ga sai walakanta. To shi Allah bai da wannan buƙata don ba zai tsuho ba shi. Ay lam yalid, Allah bai haihu ba. Fa ya hataji ila, to lam yadilla, Allah bai kaskanta ba. Fa ya hataji ila nasirin, balle ya buƙaci mai taimako. Wa kabbirhu takbira, ka kabbara shi wato girmamawa, takbiran girmamawa. Ai wa azimhu ta'ziman, ka girmama Allah girmamawa ta manci kaka girmamawa. Bi kulli ma waradat shari'a, ka girmama Allah da dukkan abin da shari'a ta zo da shi, min ta'zimillahi, na girmama Allah. Katta haza abin na katta haza zina, kamar in za a yi sallah a riƙi ƙawa. In za a yi sallah a riƙi ƙawa, mutum ya ƙawa ta jiki ne in zai yi sallah. So ake duk wanda zai je masallaci to ya yi ƙawa ta kwan. Kun ga saɓanin abin da samari ke yi ga sallah ƙarama, sai a yi ɗinki a sa su hayan da ba masu kyau ba, wai sabbi sai an dawo. Alhali don a yi sallah Allah ya saukar da hukunce-hukunce. Don hadisan da aka kawo na ƙawa lokacin sallar idi ba don Al'ada sallah ba, don sallah idi ake yin sabbin tuhahi. To ku yi kawa in za ku je masallaci, wal istiqbal al-qibla, da huskanta al-qibla. Sannan kuma abu na uku, bayan mutum ya yi kawa ya huskanci al-qibla, wa raja'i taqabbulihi du'aaka, sannan ka yi kwaɗayin Allah ya karɓi addu'arka lokacin da za ka yi addu'a. In babu lalura, za ku ga in ba lalura ta karantawa wadda ka sa annabi ya mai da huska ta gabas yana wa mutane abin nan karantawa, ya musu addu'a ba, kamar da muka karanta da ku wajen sallah da wajen huɗu ba. In ba irin waɗannan lalurori ba, to abin da aka so mai addu'a ya dai sa tuhahi masu kyau bayan ya yi alwala, ya dibi gabas, ya yi kwaɗayi cikin zuciya ta, ya yi kwaɗayin Allah ya karɓi addu'a, wato addu'a ta, wa khawfu iqabihi, da jin tsoron azabar Allah, wa raf'il akufi, kuma ya ɗaga hannuwa ne sama, a cire hannuwa a ɗaga su sama, ragabatan, tare da kwaɗayin a karɓa ma addu'a, wa rahabatan, da kuma tsoron a ƙi karɓa maka. To sannan wa salati ala nabiyihi, sannan mutum shi salati ga annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa abin nan wa tartibil hamdi ala zalika, sannan ya jera alhamdulillahi, yayi alhamdulillahi ga kamin yayi addu'a, lidalalati ala annahu musabina mustahiqu, don ya nuna yadda ya jera ta wa qul alhamdulillahi alladhi, ya zuwa ƙarshe, ya nuna Allah ya cancanta li jami'il mahamid, ga dukkan abubuwan godiya, li kamali zati, don kammala zati ne, wa tafarrudi bi sifati, da kadaita ta ga sifofi ne. To haka ake yi idan mutum zai yi addu'a. Wato sai a kammala wa'annan sharuɗa, a yi alwala, sannan a sa riga mai kyau. Cikin sahabbai tun zamanin da, zamanin annabi, akwai wani da aka ce ma Huzaifa, ya sai jallabiya taguwa guda, ya sawo ta dirhami 1000. Kun ga miliyoyin kuɗi ya sawo ta. Aka ce ta yi tsada, ya ce ba ta yi tsada ba, na sai ta kawai don in tsaye da ita gaban Allah subhanahu wata'ala. In dare ya yi sai shi yi alwallah, ya shafa mai, ya shafa turare, ya sha geme nai, sannan ya mai da gaba ne gabas daɗa, sa'annan ya ɗaukaka hannuwa ne, ya yi wa annabi salati, sannan ya ci gaba da yin addu'a. Ya ce wannan shi ad dalilin da ya sa ni sai wannan riga mai tsada. Allah ya ce ku zuzi na takum, shi ya sa na riƙe wannan riga mai tsada.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Wato Allah ya ce ya bani Adamu khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ya ku ɗiyan Adamu ku riƙi ƙawarku wajen kowane wurin sallah. Masjid nan wurin da ake yin sallah, kowane wurin sallah ku riƙe ƙawarku inda kun je wurin sallah. Saboda haka ba a son mutum ya taho masallaci ƙazan ƙazan. So ake yi ya san girman wanda zai na gaba gare shi, ya san girman wanda zai na gaba gare shi, Allah kenan. Saboda haka in kana da tuwa mai kyau to ka sako shi wanda baya da ƙazanta. Rawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito fi musnadihi an Ma'adin abin al-Juhani an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu, shi manzo Allah ya kasance yana cewa ayatul izzi, aya ta girman Allah subhanahu wataala wadda ta ƙunshi kalmomi na girmama Allah, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, har zuwa ƙarshen wannan ayat, ila akhir sura. Wannan aya ce da ta ƙunshi girman Allah. To in za ka yi addu'a jata, in ka tashi da daddare za ka yi addu'a sai ka jata. Bayan ka ja sannan daɗa sai ka ci gaba da abin da kake yi. Wato abin da ake so godiya ga Allah. Wani ya tambayi annabi da ya yi addu'a, yana gama sallah sai ya yi addu'a, kuma ya yi addu'a da sauri, bai yi wa'annan karance-karancen ba, sai annabi ya kire shi. Abin da ake yi in dare ya yi, Ɗan Hudu ya ce abin da ake yi in dare ya yi, wato annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, idan kun ka ji kiran wannan, idan Bilal ya yi kira, to ku ci gaba da cin abinci ku sha abin sha. Ya ce to abin da aka yi kiran harko kenan don a tadda mutane, sai a yi kira daga harko don a tada mutane. To za su ci gaba da tashi su yi abubuwan da suke yi har a kai Ibn Umma Makatumu ya yi kira. To da ya yi kira lokacin sallah ya yi, sai ku kame daga cin abinci.
Ya ce to in an ka zo da wani abu saɓanin abin da annabi ya sunnanta nan wurin, to biɗa ne. Saboda haka masu sa lasbika nan masallaci suna hana ma bayan Allah kiyamul laili, wani na can lokaci yana gana da.